A daidai lokacin da aka so matsawa a cikon watanni 3 da kawar da Bazoum Muhammad da kan karagar mulki a jamhuriyar Nijar, mazamna iyakar Nijar Najeriya ne a ɓangarorin guda biyu suka soma kururuwar shiga matsi na takunkumin da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko sai yawo ta karkaba wa ƙasar, musamman kange iyakokin ƙasar da ƙasashen na ECOWAS ko sai yawo suka wa jamhuriyar ta Nijar. Shin menene dalilin wannan kururuwar? Ita ce tambayar da na yi wa wani mai hada-hada iyakar Birnin Konni jamhuriyar Nijar da Illela Local Government ta jihar Sokoton tarayyar Najeriya, cewa da Alhaji Ali Mammani.
Mu dai 'yan iyaka da boda muke, bakin jihar Konni muke, Birnin Konni, jamhuriyar Nijar. To lalle raɗaɗi kan mun ji shi. Wallahi duk wanda a ɗan Konni dai matashi mai yin harkoki na hita da waje, wangalo ya boda bai ji daɗin shi ba, sai dai a ce an gode ma Allah. Amma mu fatan da muka yi, Ubangiji Allah su yi magabata, Allah ya ba su ikon sasanta su shirya tsakanin su mu samu bodan nan. Wallahi hanya ta 'yan ƙasa wadda kowa nan shi cin abinci, maza da mata, ba babba da yaro. Duk da sharar gare ka kana zuwa Illela, ka san hanyar na ita ta amma hitakka. Mun san komi na faruwa wajen Ubangiji. Lalle dai boda wallahi mun ba mu ji daɗin shi ba. Dan ni yanzu nan kaga nan ban da wasu harkoki ille na hanyar nan bisa bodan nan. Turar da an karuhe ta, wallahi ni harka komi ban zamna na niki yanzu hatta kai ni yanzu ma ni da ka sa a yayi ni na ka taya in yi da kaina.
Su ma waɗansu al'umman Nijar ɓangaren Birnin Konni jihar Tawa suna cewa dole su koka saboda halin da suka samu kawunan su a ciki a daidai wannan lokaci.
Sunana Muhammadu Rawu, mai lakanin suna Gosulon. Lalle mu abin da za mu cewa dai ohe daga wa man qaddara Allah hakan qadari, Allah kaddare mu da haka. Babu wani maluki mai iya jayo ma dan adam wahala face ba Allah ta da ita ba. Ohe boda dai gwagwado dai abinci mu nan na muka kuka da shi matsayin mu talakawa. Abinci shi na ya mana tsada, ya mana tashin gwagwan zabi.
Game da sha'anin liƙe boda, a gaskiya 'yan kasuwa tsakanin Nijar da Najeriya, gaskiya kowa ya ji a jikin shi. Tsawon watannin ga biyu da an kai, gaskiya akwai matsaloli ba ƙanana ba, musamman ga 'yan kasuwa. Saboda duk abin da ya kasance a ce an liƙe boda tsakanin ƙasa da ƙasa, ana cuɗanya, ana kasuwanci, to abu ya an samu maci, kowa ya samu maci tsakanin mu Nijar da Najeriya.
A nasu ɓangaren 'yan Najeriya da ke ɓangaren Illela Local Government ta jihar Sokoto sun ce yankin ya fada a cikin matsala gagaruma sanadiyar rufewa jamhuriyar ta Nijar iyakokinta da ƙasashen ECOWAS ko sai da yawo suka yi, in ji waɗansu daga cikinsu.
Bakin ruwa boda sauke yanzu mu da mu ji daɗin kasuwanci ba. Kasuwanci ba da daɗi gare mu ko musƙalin zai ratu. Kan ko ruwa boda gara an kai. Saboda ka gani duk wani kasuwanci nan da ya kaso Illela matsala ta shiga gare shi, saboda babu wanda kasuwanci ka gudana gare shi. Kowa ta gwamna ciki. Babu walwala kasuwanci ko guda.
Sunana Bello mai kayan kekuna nan cikin kasuwar Ilela. Gaskiya liƙe boda ga da an kai ta tsakaninmu da Kwanne da Ilela, gaskiya muna kira ga mahukunta su tausaya masu, su tausaya mana kuma. To gaskiya cikin ɗarɗarna.
Duk da yadda take ciki, wannan rufe iyakar musamman ta Najeriya tana yin tasiri sosai ga tattalin arzikin ƙasashen biyu a wannan iyakar, tare da jefa masu hada-hada a cikin halin sewa da hali yayi, yayin da sauran 'yan ƙasar ke kiran a dai jure saboda labo sannino a harshen Zabarmanci kenan zancen ƙasa ne. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ɗaruruwan mata ne suka yi dandazo a harabar ofishin wakilcin CEDEAO a Nijar a wannan rana ta Laraba 18 ga watan Oktoba da zamar nuna kosawa da takunkuman da ƙungiyar ƙasashen yankin na yammacin Afirka ta ƙaƙaba wa Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin demokuraɗiyya a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Halin kuncin rayuwar da abin ya haddasa wa jama'a ya sa matan da ke kiran kansu Femme Patriot kiran ƙungiyar ta canza matsayi, kamar yadda Malama Naomi Binta Stanley ta bayyana.
Ka san duk matsalar da ta faru, mata ta za ta shafar da farin, tunda mata su suke cikin gidaje, mata su suke tare da yara, mata su suka sanin yaunin da suke shin cikin wannan takunkumi. Saboda shine mata ya kamata inda ce mata kowa da kowa ya hito ya nuna rishin jin daɗin shi ga wannan abun da ya faru. Sai dawo abin da suka ma 'yan Nijar bai kamata, tun Yara na yanzu yawa ba su zuwa école saboda wannan takunkumi.
Wakiliyar mata ma'aikatan asusun Betulmalin Trésor National a wannan taro ta jaddada cewa sun fara ɗaukan matakai don samar da kuɗaɗen gudanar da al'amuran hukuma ta hanyar kuɗaɗen shiga na cikin gida.
Insha Allahu Nijar ba ta kunya. Mu Trésor muna nan muna ƙoƙarin mu, kuma insha Allahu Nijar ta ta kunya.
Wasu daga cikin muƙarraban majalisar sojojin CNSP sun halarci harabar ofishin wakilcin nasa da yawo don ƙarfafa gwiwa wa masu wannan zaman darshan. Colonel Ibro Amadu ya yi jawabi a madadinsu.
Wannan ƙoƙari mu muka fara, amma ku ne kenan ga yin shi. Ku ne mun ka gaya ma duka abin da muke son a yi, mu muna can, ku kuna nan kuna yin ƙoƙarin, kuma Allah ya sa ƙoƙari wannan ya fara ba da sakamakon shi. Ƙasar Nijar muna ƙoƙarin duk abin da muka iya yi don ta ci gaba, ko sun ƙi ko sun so.
Yunkurin jin ta bakin reshen ECOWAS ya ci tura, domin banda mai gadi babu jami'in ƙungiyar ko guda a ofishinta na birnin Yamai a halin yanzu. Wata majiya ta ce tun a washe garin takun saƙar da ta kunno kai a tsakanin ƙungiyar da sojojin da suka yi juyin mulki, ma'aikata suka daina zuwa ofis, wataƙila saboda dalilan tsaro. Rufe iyakoki da tsinke wutar lantarki da kamuwar kuɗaɗe da kadarorin Nijar na daga cikin tarin takunkuman da sai da yawo ta kakaba wa wannan ƙasa da zammar matsa lamba wa soja su mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa. A makon jiya wasu matan na daban sun yi gangami a harabar reshen bankin bankunan ƙasashen yammacin Afirka, wato yawo, don nuna buƙatar a mayar wa Nijar kuɗaɗenta da aka yi kamuwarsu sanadiyar juyin mulki. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ya sa mu yana kara mana ƙarfin gwiwa mu yi wannan bincike, domin a wancan lokaci ni ma ina majalisa, ba a kawo tallafi ma majalisa ba. Aka tafi aka yi propaganda, 'yan jarida ne ko social media, aka je aka ce ai majalisa an ba su. Wallahi ba bayar ba. Kuma wannan bincike za mu yi, za a gani, za mu yi da 'yan jaridu, duniya duk za su gani muna wannan bincike. Wanda ya ce ya ba ma 'yan majalisa zai fito ya faɗa abun da aka bayar.
Honorable Enyamfa Dauda Zakariya kenan, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To har wa a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta NLC da ta masu masana'antu TUC sun ba gwamnonin jihohin ƙasar wa'adi da su soma tattaunawa kan ƙarin albashin ma'aikata da naira 35,000 kamar yadda aka cimma a yarjejeniyarsu da gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadagon wadda suka rattaba hannu a baya. Ƙungiyoyin dai sun ce muddin aka yi biris da wannan buƙata tasu har zuwa cikar wa'adin, to za su ɗauki matakin da ƙungiyar ta ga ya dace. Ga Zubair Ahmad Kasarawa da ci gaban rahoton.
A cikin wasiƙun da suka aike, ƙungiyoyin sun bayyana cewa wa'adin da aka ɗiba domin soma ba ma'aikata alawus alawus na naira 35,000 na shirin cika nan da mako 2 ba tare da ganin alamun gwamnonin na shirin aiwatar da shirin ba. Kwamar Kabiru Inuwa shine shugaban ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kano, kuma ga ta bakinsa.
Tabbas har yanzu dai ba a kiraye mu ba, kamar yadda muke samun labari. A kwanan nan insha Allah za mu zauna akan wannan magana kafin waɗancan wa'adi da gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago ya cika insha Allah. Kamar mu a nan jihar Kano, babbar buƙatar mu a wacce ta shafi iya haƙƙin da ƙungiyar ƙwadago za ta yi a kai shine zancen albashi na ƙari da aka yi na wucin gadi na 35,000. Gwamnatin jihohi ba ta da hurumi 100% ta ɗauki gabarun 'yancin ragowar yarjejeniya, shi isa ba mu sanya sauran yarjejeniyar a ciki ba. Kamar misali juya motoci zuwa CNG ba hakkin jihohi ba ne. Abin da yake a wuyan gwamnatin jiha shine zancen wannan albashi, ƙarin albashi na wucin gadi da aka bayar na 35,000.
Comrade, ba na tare numfashin ka fa, baka ganin kamar sauran jama'a za su ga cewa abin baya da wata tartibiyar matsaya, saboda abu ne wanda ake gani kamar za a rinka yawo ne da hankalin mutane?
A tabbas a mataki na ƙasa a kowa shaida ne, kamar shekaran jiya a majalisar zartarwa ta ƙasa ta zauna kuma ta aminta da dukkanin yarjejeniyar da ta cimma da ƙungiyoyin ƙwadago.
Na tambayi Kwamar Inuwa, shin ko akwai wani matakin da ƙungiyar kwadagon za ta iya ɗauka idan wa'adin ya cika ba tare da gwamnatocin su aiwatar da shirin ba? Ko dai za su zama kyanwar lami baki cizo baki ya kushi?
Kwana 30 ƙungiyar ƙwadago ta bayar ta fara gani a ƙasa. In kwana 30 nan ita ba fara gani a ƙasa ba, tabbas 'yan Najeriya za su yi mamakin abin da zai faru. Zancen a ba da wa'adi ko a ce a'a an sake ba da wa'adin kwana 1 ko kwana 2.
Wannan kwana 30 tana cika, to sai dai washe gari a tashi a waye.